Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka ko barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu na gidan talabijin din mu na Kan Tudu TV. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun zafin shirye-shiryen mu da zarar mun dora.
A cikin shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawar sanarwa. Turka shi fitacciyar mawaƙiya kuma mai shirya fina-finai a masana'antar Kannywood ta ce akwai rashin gaskiya a cikin harkar fim. Sanin kowa ne cewa tuni fitacciyar mawaƙiya Binta Labaran, wadda aka fi da Fati ne, ta rikide ta zama jaruma kuma producer a Kannywood. Fati ta shirya fina-finai da dama, to sai dai kuma tun daga lokacin ta fara shirya fina-finai na ta yau kusan shekaru 2 kenan, fim ɗaya ne kawai ya fito kasuwa, wato Sakatariya, wanda kuma ita ce jarumar cikin shirin fim ɗin. Irin bajinta da tauna a fim ɗin yasa ana ganin hakan zai kai ta ga matsayin da ke buri na zama fitacciyar jaruma. To kuma sai abin ya zama ba hakan ba, Fati ba ta ƙara fitar da wani fim ba, hakan yasa ana tambayoyi a bayan fage. Shin wai karaya ta yi ne ko kuma wani dalili ne yasa ta jingine aikin? Wakilin mujallabin a Kano ya nemi jin ta bakin jaruma, inda ta amsa wannan tambayar da ma wasu. Ga tattaunawar tasu kamar haka. Mujallar fim ta tambaye ta, Hajiya Fati Nijar, kusan shekaru 2 kenan tun da kika tsindima cikin harkar shirya fim da fitowa a fim. A lokacin da kika fara kin bugi ƙirjin cewa za ki shirya fina-finai masu yawa a kamfanin ki na girma-girma. To sai dai daga lokacin yanzu zuwa yau gaba ɗaya fim ɗaya ne kacal kika fitar, ko dai kin kare ne? Sai Fati Nijar ta amsa da cewar, to gaskiya ba karaya na yi ba, kawai dai an ɗan samu jinkiri ne ban ƙara fitar da wani ba, shine ake ganin kamar na karaya. Masu kallo su zuba ido, nan gaba kaɗan za su ga fina-finai da dama wanda zan shirya kuma in fito da su, kuma akwai wanda nake shirin yi nan gaba kaɗan irin Kasada da kuma 'Yar Mai Ganye. Sannan kuma akwai shirin da nake yi na yin fina-finai masu dogon zango irin wanda ake nunawa a manyan gidajen talabijin a halin yanzu. Sai kuma mujallabin da ƙara da cewar rikidewar da kika daga mawaƙiya zuwa jaruma ta mai da ke wata Fati Nijar ta daban, ko ya kika ji da kika samu kanki a cikin hakan? Sai Fati Nijar da amsa da cewar, to ni da gaskiya ban ji komai ba, amma dai zan iya cewa na samu ɗan canjin yanayi saboda a matsayina na mawaƙiya kuma na koma ina yin acting, duk da cewa kan manci sai dai ba wani yawa ba ne. Sai suka ƙara tambayar ta da cewar bayan kasancewar ki jaruma sai zama ke ce mai shirya fim ɗin, yin hakan bai sa aiki ya miki yawa ba ko? Sai jarumar ta amsa da cewar ai ina ganin abin duk ɗaya ne, mawaƙi ma zai iya zama producer kuma jarumi. Wannan ne ma yasa na ga ya kamata na rinka yin producing, ba wai na tsaya kawai a waƙa ba. Sai mujallar ta ƙara ta cewar ita harkar producer a masana'antar fim wadda take daban da yadda ake kallon ta, ko ya kika samu kanki a matsayin ki na producer? Sai ta amsa da cewar a gaskiya akwai wannan kasa da aka mutane da ke ba za ka iya gane halin mutum ba sai lokacin da harka ta haɗa ku, dan akwai rashin gaskiya sosai a wajen mutanenmu. Sai kaga suna ta yi maka daɗin baki, amma daga ka shiga hannunsu to sai dai Allah ya fitar da kai. A fim ɗinki na farko Sakatariya tuna jarumtar da masu kallo suke ganin kin burge su, ko ya kike kallon wannan nasarar da kika samu a cikin shirin fim ɗin? Sai Fati da amsa da cewa to haka da dan wasu ma dama sun ji daɗin acting ɗin da na yi, har ma suna cewa ai tuntuni ya kamata a ce na fara, wasu kuma suna cewa ya kamata na tsaya a waƙa ta. Ka san mutane kowa da yadda yake kallon rayuwa, kuma daman shi fim ɗin da na fara yi na fara ne don na samu wata kwarewa a harkar, kuma na yi koyi da sauran mawaƙa na duniya, domin idan ka kula da yawa fitattun mawaƙa na duniya ga suna yin fim. Sai mujallar ta ƙara tambaye ta da cewa kin ta fara mana cewa kina so ki zama jarumar ta sha gaban duk wata jaruma a harkar fim, ko har yanzu kina da wannan buri? Sai Fati da amsa da cewar insha Allah kuwa burin yana nan, kuma da yardar Allah zan cika burin nawa. Sai mujallar ta tambaye ta da cewa salon fim ɗin Sakatariya ya bambanta da sauran fina-finai ta sigar labari da kuma tsari, me yasa kika ɗauki wannan salo? Sai jarumar ta amsa da cewar haka ne, ka san duk fina-finan mu yawancin su labarin duk iri ɗaya ne kuma jigon su soyayya, duk da ba laifi ba ne a nuna soyayya a fim, amma dai bai kamata ta riƙa zama ita ce jigon labari ba. To ni gaskiya ina so na kawo canji ne a masana'antar mu ta fim ta hanyar kawo abubuwan da ba sa cikin harkar. To sai aka ƙara tambaya ta da cewa to da waƙa da fim wanne ya fi cin lokaci? Sai jarumar ta ce a gaskiya waƙa ta fi cin lokaci, saboda shi fim magana ce kuma kafin ka fara sai ka haddace, amma ita waƙa sai ka tsaya ka yi tunani a kwakwalwarka, sannan sai ka shafa tsawon sa'o'i 3 kana cikin studio, amma shi fim za ka iya yi a cikin minti 30 idan an gama sin ɗin ka yi tafiyarka inda za ka je. Sai a ƙara tambaye ta da cewar gani da hanzar yake nuna a Sakatariya an yi zaton za a rinka ganin ki a sauran fina-finai na wasu kamfanoni, amma sai aka ga ba hakan ba, ko dai kin tsaya ne a naki kamfanin kawai? Sai jarumar ta amsa da cewar to ya danganta dai, Dan gaskiya yana da ƙarancin lokaci ne, amma dai ana kawo mini aikin, sai dai rashin lokaci, sai dai ina sa ran nan gaba kaɗan zan rinka ware lokaci na yin fim wanda zai zama ko wata 6 ne a cikin shekara, don ya zama na samu damar yin fina-finai har ma waɗanda ake gayyata ta. Sai suka ƙara tambayar ta da cewar, to kina nufin dai ƙofa buɗe take ga duk wanda yake buƙatar yin aiki da ke? Sai ta amsa da cewar, eh, gaskiya haka ne. Duk wanda yake ganin na dace da fim ɗinsa to yana iya zuwa ya same ni mu daidaita. Sai dai kuma kamar yadda na faɗa maka, ina da ƙarancin lokaci, amma dai hakan ba zai hana ni na yi fim ba. Mujallar fim ta ƙara tambayar ta da cewar, daga yadda kika kalli harkar fim bayan shigarki, kina ganin nan gaba akwai nasara? Sai ta amsa da cewar, eh, gaskiya za a iya cin nasara, amma dai sai an cire son zuciya, don gaskiya harkar fim muna da buƙatar gyara sosai. Kuma babbar matsalar da kashe harkar ita ce ba ma karɓar gyara a daidai lokacin da ya dace, sai a biya ɓaci sannan za a zo ana yin kame-kame. Sai mujallar fim ta ƙara da cewar, a yanzu harkar fim tana cikin wani hali na fuskar kasuwanci, me kike ganin ya kawo hakan? Sai jarumar ta amsa da cewar, gaskiya na yin fina-finanmu ne da kamar a ce muna yin fina-finai irin yadda ya dace da rayuwarmu, to da ba za mu samu kanmu a cikin yanayin da muke ciki a halin yanzu ba. Sai mujallar fim ta ƙara tambayar ta da cewar, menene fi baki sha'awa a game da harkar fim? Sai jarumar ta amsa da cewar, to ka san ita harkar fim akwai nishaɗi a cikinta, kuma shi ɗan adam kullum ba abin da yake so kamar ya samu kansa cikin nishaɗi. Da haka nakan samu kaina cikin farin ciki idan muka haɗu a wajen location muna wasa da dariya. Sai mujallar fim ta ƙara da cewa, matsayin ki na jaruma, da shawara ake ba wa abokan aikin ki? Sai jarumar ta ce, to gaskiya shawara zan ba ita ce su zama masu gaskiya da kamun kai, musamman ma mata, saboda lokacin idan mutum tana kama kanta sai a ce tana da girman kai, to ba girman kai bai. Da haka mata ya kamata su gane matsayin su na 'ya'ya mata, ba ko ina su rinka zuwa suna yin abu kai tsaye ba. Da haka mata ya kamata a kare mutunci, haka zalika kuma a dinga kulawa da kima. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Domin kasancewa da shirye-shiryen tashar Kan Tudu TV a koda yaushe, Kan Tudu TV ta ku ci.